Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a cikin shirin namu na Mu Tattauna. To yau a cikin shirin namu wani babban abokin aikinmu ne kuma aboki kuma malami ya ziyarci wannan kafa tamu na Salinga TV da Salinga Radio. Kafin ma in gabatar, wani ya riga ya kira sunan saboda ana ganin shi a kafafe daban-daban inda yake ainihin gabatar da shirye-shirye na ainihin addini. Yakan gayyato malamai musamman ma a ko'ina suke a faɗin wannan ƙasa tamu, sukan zaƙulo maudu'ai wanda ainihin za su zaburar da al'ummar musulmi a san Allah kuma a san addinin Allah. To wannan ba kowa ba ne illa Sheikh Abubakar Goron Namaye. Akramakallah, assalamu
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Salisu, ya gajiya?
Lafiya lau.
To barkanmu da saduwa.
Farko dai da mu da abokan aikin mu na farin ciki ƙwarai da Allah ya baka dama ka ainihin ziyarce mu. Kamar yadda na habarta ma masu kallo, mun yi aiki tare da kai a DITV. Sannan kuma gashi kana Liberty da ainihin makamantansu. To alhamdulillah. Kuma yanda ake ta ƙoƙarin ainihin faɗakar da mutane ta kowane ɓangare, sai mai fata Allah ya saka da alkhairi kuma Allah ya sa mu dawwama har iya ranmu a cikin wannan harka.
Amin ya Allah. Amin ya Allah.
To a akramakallahu, wato wani abu ne nake so mu ɗan tattauna wanda yake yana ci min tuwo a ƙwarya. Idan kana kallon social media wanda yake alhamdulillahi kafa ce wanda yake Allah ya kawo zamani. Za mu iya cewa nisan shi yanzu ya fi conventional TV na gida. Yanzu yanzun nan za a yi abu, yanzu yanzun nan cikin sakan ɗaya za a tsince shi a China. Shi ne dai ƙarshen duniya.
Ƙarshen duniya na.
Makamantansu. To ni nakan ɗauki social media kamar wuƙa ne ko bindiga. In aka baka wuƙa kana iya yanka nama, kana iya kuma wani saɓanin wani abu da shi mara kyau. To social media haka yake. In ka ga dama ka faɗi abin alkhairi, in ka ga dama kuma ka faɗi saɓanin haka, to amma dai Allah na ganin kowa. Sai muka wayi gari yau za ka ga waɗanda suke amsa sunansu malamai, musamman 'yan bana bakwai, matasa yara ƙanana wanda yake dududu ba su kai shekara 50 ba, daga 40 zuwa ƙasa. Sai ka ga mutum ya fito ƙila ko dan ya je ɗan waje ya yi karatu, ya ɗan iya larabci, ya kaza kaza, amma sai ka ga ya fito yana zagin malaman da zan iya cewa sun yi zamani da kakansa, sun karantar da kakansa addini, ba ma iyayensu ba da makamantansu. Ba sa ganin girmansu, ba sa ganin mutuncinsu, ba sa ganin komai. Sai ka ga mutum yana kiran sunan malami gatsai kuma ya haɗa shi da wani ashar, wayansu ma ba sa duniya. To akramakallahu, ban sani ba menene kake ganin ya kawo irin wannan abubuwa ga ƙananan yara haka suna zagin manyan malamai?
To alhamdulillah, summa salatu wassalamu ala rasulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Kamar yadda Malam Salisu Umar Salinga ya yi dogon jawabi, to ni ina ɗauke da abubuwa ne guda uku. Da ainihin tambayan da ka yi mun, me fahimta ta, da kuma ni abin da na yi nufin in fara magana a kai. Sannan da ƙarshe ina so in nuna godiyata ga Allah bisa wannan sabon kamfani da za a ce an buɗe, duk da ba sabo ba ne, an ɗauki zamani, amma an sake buɗe wata ofis ta musamman domin ci gaba da wayar da kan al'umma da addini da zamantakewa. To ina so in fara magana akan shi Malam Salisu Umar Salinga. Na san zai ci to malami ka sani game da ni ne, to amma ni nan inda nake so in faro kenan, kuma ban san za ka yi min waccan tambaya ba, ba wai dan ban da abin da zan ce ba ne, amma zan fara da kanka.
Za ka yi magana a kaina ba.
To kaga
To ni ma ban
na farko dai gaskiya kamar yadda ka ambata, in dai ba yara ƙanana ba, kafin harkar waya ta shigo da sadarwa ta zamani akan waya, to tsakanin da Allah a arewacin Najeriya kakaf a ce wani matsakaicin matashi wanda ya ba yaro ba dai, a ce matashi, to kusan zan ce babu wani mutum da Allah ya sharrafa sa ake karɓar saƙonni da samar da ingantaccen zamantakewa ta gidan aure kamar kafin wai wata Arewa 24 ta zo a ce ana ganin shirye-shirye na zamantakewa. To kusan shirye-shiryen da ka yi kusan su ne za a ce suka wayar da magidanta da ma'aurata, aka ta samun waraka da mafita ga duk wasu saɓani da ke cikin gida. To kusan duk wannan wayewa tsakanin Allah ta fito daga gare ka.
Duk wanda ka ji bai san haka ba, to yaro ne ƙarami daga shekara 10 ɗin nan ko zuwa ƙasa ko 15. Amma duk abin da ya sama a tsakaitun shekaru, ka ba da gudunmawa wanda ya kamata a ce Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, kuma mun ilmanta mu kanmu. Ka na fara gani.
To.
Wallahi ka sani ko a wancan lokaci za ka kasa zobe guda biyu a hannu, sai da ka koyi wannan ɗabi'a. Kaga daga cikin yadda aikin jarida yake sa mutane suna kwaikwayo da ku masu isar da saƙonni. Sa zoben ka guda biyu, wallahi malam, silan ka na riƙa sa zobe.
Allahu akbar.
So wannan yanzu kaga idan ba da dalili da ya kama kuma sai da ƙara ba ga biyun ne ko ba biyun ba, amma to kaga wannan ko ba komai ka yi ma Allah godiya cewa ka sani fa al'ummar da suke a Najeriya, saboda a da babu wasu kafafen sadarwa saɓanin waɗanda kuka yi aiki a kansu. To daga baya ne yanzu da Allah ya kawo wannan harkokin ci gaba, kuma ba ku yi ƙasa a gwiwa ba, ba ku bari aka bar ku a baya ba, kun ci gaba da wayar da kan mutane. A inda nake maka addu'a, Allah mai da ƙoƙo masaki.
To amin.
Wannan abu da aka fara, Allah ya tsaya maka, Allah ya sa wanzajjen al'amari ne. Yadda kuka bautu cikin mutane, kuka ba da rayuwarku da lokacinku da mutuncinku, Allah subhanahu wa ta'ala ya muku albarka a cikin wannan aiki, haɗa ku da alkhairin da ke ciki. Duk kurakuran da za mu yi a ciki, za mu yi shi ne bisa kuskure. Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Wannan abin da zan so in ce game da rayuwarka kenan. Kuma gaskiya mutum ne wanda Salisu ya iya zamantakewa, ya san darajar mutane. To shi yasa za ku ga da yawa daga mutane masu alfarma suna da sha'awar su mu'amalance sa, ko ba don komai ba ya iya magana, yana auna magana, yana tadabburin magana, sannan kuma yana da natsuwa a cikin zance. Ba wai magana kawai ake yi ta ragadada ba. To wannan duk dai yana daga cikin kaɗan daga cikin abin da zan ce game da kai da kuma wannan sabon waje. Sai kuma kashi na biyu, tunda bidiyon ba mamaki su zama daban-daban, halin da muke ciki a yanzu wanda aka taso kowane ɓangare daga cikin ɓangaren, mu ɗauka ɓangare biyu kacal, ka ce ɓangaren Izala da ɓangaren ɗariƙa. An fito, wannan zai aibanta wannan, wannan shi ma zai aibanta wannan. To dama Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba da wata formula guda ɗaya, ita sauka akan formula ce biyu ya kawo wannan bala'i. Allah ya ce: "Wala tasubbanna allazina yad'una min dunillahi fa yasubba Allah adwan bighairi ilm." Kaka zagi abin bautan wani Allah wani, shi kuma ya ji haushi ya ɗirka ma Ubangijinka na gaskiya zagi. To wallahi tallahi duk in ka duk musiba tana nan wa shi Allah tun da bugun farko ya ce a kaka zagi abin bautar wani ma ba. In ka zagan mashi na, saboda yadda kake ganin girman Ubangiji Allah, shi ma haka kake ganin girman wancan abin fa da Shi ne.
Kuma gani yake shi daidai.
To dole kai amfani da hanyoyi na hikima da basirori ka ci raba shi da wannan abu zuwa ga wani abu. Amma kullum ka zagan mai abin bauta, in ya ɗauka yau ba cikin mutane, ai ya Allah ya halicci ma kan ɗabi'o'i daban-daban. Wani zai iya haƙuri, wani kuma ba zai iya ba. To wannan yana daga cikin matsala ta farko kenan. Matsala ta biyu, a gaskiya duk wanda ya ƙoshi da tarbiyya da kunya, kasa annabi ya ce: "Izalam tastah fasna ma shi." Idan baka jin kunya, to ka aikata abin da ka ga dama. Duk wani wanda ka san yana da kunya, in ta kai kunya, bai iya zagi.
Gaskiya.
Innal mu'mina la yal'an wa la yat'an. Haƙiƙa mumini bai la'anta, bai zagi. Ba za ka iya ganin mutum mai kima ya fito yana zagi zagin nan ba. Wallahi tallahi duk wani mutum wanda yake ɗan daraja, ya ƙoshi da tarbiyya, malam, bai iya. So zaka isko shi ma kansa wannan yana daga cikin nakasu da aka samu. Kila mutum tun daga yarantarsa daman can kawai da ilimin ya zo ya same shi bisa ƙarancin tsaci kamar tarbiyya ne. Amma idan tarbiyyar ta riga ta gabata, mutum na da kunya, kana da kamala, ya za ka iya zuwa ka zagi wani mutum na gaba? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ita hurhura da shekaru ɗin abin girmamawa ne. To duk wanda ya riga ka a cikin komai, ko musamman yanzu kai malami ne, idan na tozarta malamin da ke gaba da ni, to ni wace daraja nake tsammanin zan samu? Wani malami mai ya ce idan kai ne hanci saboda zama duk matsawar baka bi ba, kai ma ba za a bi ka.
Wannan gaskiya ne.
To kira da shawarar da nake ba ɗalibai da malamanmu da iyayenmu shine wasu abubuwa ɗin in ka san in ka faɗa, wanda ka gaya ba zai iya ɗauka ba, sai ya mai maka daraja, to ka tsaya ka lura. Eh, ka tsaya ka lura, ka tsaya ka lura. To tunda kaga Ubangiji ya ce ai kullu hizbin bima ladayhim farihun, kowace ƙungiya fa bisa fahimtar da take akai tana takama da haka. Kowa gani yake yi, ni fa in yi dan Izala ne, a Izala kan karke, duk wanda ba dan Izala ba wajarab. Haka shi ma wanda yake baya Tijjaniya, ba Kadiriya, baya wane ne, Shi ma yana ga duk wanda bai wancan layi wahalar kaga. To yanzu menene, tunda kowa yana alfahari da nashi, kawai sai mu tsaya akan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ko kuma ihdinas siratal mustaqim, Allah ka shiryar da mu hanya madaidaiciya. To hanya madaidaiciyar nan fa malam, za ka ga ka duba annabi, wahayi ake yi mishi, komai ake yi mishi, amma yana cewa Allahumma hadina fi man hadait, ya Allah ka shirya da mu tare da wanda ka shirya. Annabi ba shi komai ba, dan aljanna komai, amma yana addu'an Allah ya shiryar da shi tare da waɗanda ya shirya. Minan nabiyyin was siddiqin was shuhada wa hasuna ulaika rafiqa. To kai yanzu ina ka san makomarka kai?
Gaskiya.
Me matsayin ihdinas siratal mustaqim, Allah ka shiryar da mu hanya madaidaiciya? Me matsayin ta? Ya ka kalle ta? An zo, Allah ya ji kan marigayi Sheikh Abubakar Gumi, yadda muke da kai haka suna tattaunawa da shi da marigayi Lawal Abubakar a rediyon tarayya ne. Sai Malam Lawal Abubakar yawan Sheikh Gumi, marigayi Sheikh Abubakar Muhammad Gumi, tambaya akan abubuwa na addini, ɓangaren zakka, zakatul fitr da sauransu. Sai Gumi, Sheikh Gumi marigayi, sai ya kawo amsa a cikin fiqhu. Sai shi Lawal Abubakar yake ce ma Gumi, to ai wannan hujjojin da ke kawo ma yanzu wasu za su ce ai ba aya ka ja ba hadisi ba. Ya ce to yaya kaza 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 kaza. Sai malam ya ce to wa ya tabbatar maka da su yadda ka ga wannan littafin fiqhun a rubuce, su ma hadisan nan haka nan ka gan su rubuce, wa ya tabbatar maka sun dangane da Annabi Muhammadu? Yadda ne.
Gaskiya ne.
Ka gane ba? Abu ne an wane an wane an wane an wane. To in an samu wani wuri, wurin an samu ɗan tangarɗa, kai kuma ƙwaƙwalwarka bata gane ko ba za ka iya gane. Yadda ka ga littattafan nan na magabata sun tace maka su, haka su ma wannan hadisan da ka ga su, su ma haka duk littattafai da su ma su akai. Tun da kai ba sahabi ka gani ba, ba tabi'i ka gani ba, ba tabi'i tabi'i ne, rubutu ne an wani an wani an wani. Ana magana Imam Bukhari, shi ma ana magana ɗan Rosha ne asalinsa.
To ka gani.
Haka ne, ba mutumin Maka ko Madina ba.
Ba Larabe.
To irin waɗannan abubuwa da sauransu, in kai ana magana Sheikh Albani ɗin duka ana magana shekara sa nawa da mutu, ba daɗewa yayi ba. To wani yau shi in aka ce maka abu ba Sheikh Albani ya inganta mutum hadisi ba, to yanzu Sheikh Albani ɗin nan duka duka bai kuce shekara nawa da mutuwa ba, bai wuce ba. To ya zama to daga cikin halin da al'umma muke ciki cewa lalle sai mun girmama fahimtar juna, shine wannan zai sa mu zauna lafiya. In muka riƙe wannan to za mu zauna lafiya. Idan kuma aka ci gaba tafiya irin haka to za a samu matsala. Amma ga wani mataki da hukuma ta ɗauka a yanzu, to makoman yanzu hukuncin ne ba mu san yaya abin zai kasance ba. Domin yanzu an samu daga cikin ɓangaren Izala ɗin ma wani ya fito ya aibanta manyan malaman kusan Izala da wanda ba na Izala ba, an kama shi ya ba da haƙuri a ɓangaren na ɗariƙa ɗin, amma kuma an kama shi. Shi ma a ɓangaren ɗariƙa ɗin shi ma an kama shi ma wanda ke taɓa ɓangaren Izala ɗin, shi ma an nuna sa, kowa ya gani, hukuma ta shiga tsakani. To yanzu wannan matakin da hukuma ta ɗauka za ta tabbatar ta ɗore a kai ne ya inganta, ko za a bari abin ya sukurkuce ne? Domin yanzu shine idan ka fito kace za ka ambaci wani ka zage shi ka aibanta shi, in da ka furta matsayo a cikin aibantawa akwai cin mutunci da walakanci, to yake nan zai ɗauka kai ka ƙara.
Kuma yana da mabiya.
Yana da mabiya.
Kuma zai fito shi ma ce zai Kamar yan sara, yan yaran ne masu sara suka, idan wani ya sara wani, shi ma yan gang din za su ce za su Kaga kamar haka ne.
Zai yi. Za su zo su mai da Haka gani. To dole ne malamai yanzu, ni yana tabbatar maka a yanzu wa'azin da fa za a yi a yanzu malam, sai dai ka ja aya ka ja hadisi ka yi bayani, amma in dai irin wannan wa'azi na ka kira sunan wani ka ci mutuncinsa, to wallahi sai dai in shi ya ga bai da ra'ayin jayayya da kai. Eh, amma yanzu an buɗe ƙofa ce duk wanda ka kira sunan shi ka ambace sa ka ci mutuncinsa, to shi kuma zai ɗauke kai ka ƙara.
Wannan gaskiya ne.
Ya kai ƙara, su kuma za su kira ga bidiyo ga komai, ka to da tashi kayi kaza, ya sa mu doka ta zamantakewa ta ƙasa, ga hukunci ka gashi gashi, a sa ka dole a walakanta mutum, ko a cire ma hula, ko a cire ma riga, ko a sa maka sarƙa ma. Ka zo ka ce yadda na gaya mu wani ya zama na san cewa ya saba zamantakewa da zaman lafiyar ƙasa, bisa wannan dalili ina neman ya yafe mun. To bai amfanin an gudu ba tsira ba.
Kuma yana nan har abada wannan bidiyon nan, ƴaƴanka za su gani, jikokinka za su gani, ka
Abin da ake cewa wani abu da malamai nake so da Allah mu lura da iyaye na malamai da sauran al'umma shine an ce cutarwar da aka yi maka da makami tana warkewa, amma cutarwar da aka yi maka da harshe ba ta warkewa. So duk malamin da bai tsaya ya gane wannan ba, ma'ana cutarwar da kalmomin da zaka gaya wa mutum na ɓatanci da tozarci, halin da yake shiga a cikin wannan, to ya fi girman muni a kan ka sa wuƙa ka yanke shi, domin nan wuƙa in ya warke shi kenan.
Amma wannan voice yanzu da ake yi, ka yi magana, ka aibanta mutum, ka ci mutunci shi, da ƙarshe kawai aka zo abu ya yaɗu. To ya za ka dawo da mutunci da darajar shi? Kaga wannan yana daga cikin abu wanda za a ce alhamdulillahi mutane su tsaya su gano cewa okay, in fa na sa baki na na zagi wani, na ci mutunci, na tozarta shi, to wannan abin da zan gaya mai in dai ya fita to kaza. To sannan kuma akwai wasu abubuwa guda biyu ko uku, su ma suna da muhimmanci. Wallahi abin da duke kawo wannan musibobi, malam, akwai dai ƙarancin ikhlasi. Abu ne ake yin sa ka ce kaman ba dan Allah ba.
Na neman suna.
Eh, ba dan Allah ba. Ai in manufarka Allah, kaga wani ba akan shiriya ba, ai za ka yi ƙoƙari ne ka dawo da shi kan shiriya, ba ka tozarta shi ba. Bayan za a yi ka walakanta ne, ka tozarta ni, kuma ka ce kana so kuma in yi maka da'a, yi maka biyayya. Ka nuna min ƙauna mana, ka nuna min soyayya. Hala manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam, yana da tausayi. In ya bil mu'minin ra'ufur rahim, mai tausayi ne. To idan ya ganka akan bata, zai yi yadda zai ga cewa ya dawo da kai akan shiriya, ta hanyar nasiha ne, ta hanyar alheri ne, ta hanyar girmamawa ne da sauransu. To wannan in muka riƙe wannan ikhlasi, za a samu zaman lafiya. Sannan sai kuma az-zuhuru qabla zuhuru suqutun. Su magabata suna cewa duk wanda ya ƙoƙarin bayyana, idan lokacin bayyana sa bai bayyana, hana masa bayyana. So cikin matsalar da muke samu yanzu, idan wani ya taso yanzu, zai ga wani ya kai shekaru, yanzu gashi ina maganan ka shekaru kusan 30 kana harkar media ɗin nan, kawai wani shi abin da ke so ya taho ya fara yanzu ya wuce ka. Eh, ba zai jira lokaci ba, zai biyo hanya ya zo inda kake ba. To sai ya tsallake tsallake, da ƙarshe tunda duk an tsallake abubuwa, da haka ba za a samu hakikan abin da ake nema ba. To mafi yawa malamai daga cikin ƙalubalen da muke fuskanta shine az-zuhuru qabla zuhuru suqut. Wai saurin ƙoƙarin son mutum shi sai ya shahara, sai ya bayyana, shi ne ake cewa wai khalif tu'raf, wai ka saba wa mutane da wani abu, sai nan take sai a ji ka.
Balantana media.
Balantana media. To yanzu da zarar mutum ya ɗauki fejin shi ya ce ana iya sallah azhar da ƙarfe 9:30 na safe, to sai a yi cira wani malami ya fi shi da fejin sai ya daga. To wai shi manufarsa ke, to me amfanin ka ɗaukaka a cikin kaskanci?
Kuma ka je lahira kuma kai ma Allah Ai, ka ji
Kai ma Allah bayani. To wannan yana daga cikin matsalar da ake fama da ita, yadda su mutane a yanzu ba su jiran lokaci. Kuma idan ba a jiran lokaci, akwai wahala can gaba. To sannan kuma akwai wani abu shine warda bima qasama Allahu laka takun aghna nas. Mutum ya yadda da matsayin da Allah ya ajiye shi, sai ya zama mafi wadatar.